إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، muna ƙara wa Allah ta'ala godiya da ya yassari ya kaddara ya sake ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana mai albarka, ranar Laraba 20 da
Yana yi ko? Yana yi.
25.
An sa nan ne ba ta yi.
25.
Ba bari ko? A bar shi.
20 da
Shida. Yadda za a saita shi daga can.
26 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai kuma ya dace da 20 da nawa?
24. Hudu.
Da huɗu. Tsira kwana ɗaya?
Kwana biyu ne.
24 ga watan 8 miladiya 2022. Muna cikin wannan littafi Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin. Yau cikin nufin Allah da kaddarawarsa za mu tashi ne shafi na 55, inda malam ya yi masa matashiya da fadlu qiyamil layl. Wato fadlu qiyamil layl, falalar yin qiyamul layl, falalar da ke cikin tashin dare mutum ya yi ibada gwargwadon abin da Allah ya sare masa ko ya sauwaƙe masa. Malam ya ce qiyamul layli yaj'aluka min as-salihin. Yin qiyamul layli zai sanya ka cikin bayin Allah salihai. Wato za a rubuta ka cikin salihai, mutanen kirki nagartattu. Idan kuwa mutum ya zamto salihi a wajen Allah, to ya rabauta. Idan mutum ya zama salihi a wajen Allah, to mala'iku ma za su yadda salihi ne. Sannan haka nagartattun mutane ma za su ɗauke shi a matsayin salihi. Qala ta'ala, mala ya ce Allah ta'ala yana cewa laisu sawa'a. Su fa Ahlul kitabi ba duk ɗaya suke ba, wato suna da bambanci. Akwai wasu waɗanda suke nagartattu ko masu alkhairi, ko da dai suna kan wancan tsari. Min ahlil kitabi ummatun qa'ima. Cikin Ahlul kitabi akwai wasu jama'u da suke tsaye akan dokoki irin na addinin littafin su ko irin na shari'a su afwan, ko kuma al'ummatai da suke tsayuwa wajen qiyamul layl. Yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun. Suna karanta ayoyin Allah a wasu ɓangarori na dare, wato a sasanni na dare, wa hum yasjuduna, kuma suna sujada ga Allah madaukakin sarki. Cewa suna yin sujada a nan an ambaci wani ɓangare ne, ana nufin duka. Wato suna yin sujada, suna yin sallah kenan. Kamar yadda kuma akan ambaci wani ɓangare dama ana nufin duka. Ko? In aka ce sujada me ake nufi? Ana nufin sallah. Kamar yadda ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa aksiru du'a. To aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi, sanda bawa yafi kusanci da mahaliccinsa shine sanda ya sujada. To ana nufin ami a ayyukan sallah, a dukkanin ayyukan sallah sanda kai sujada ka fi kusanci daga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda kuma a gama garin ayyuka duka bai ɗaya, sanda mutum yake cikin sallah ya fi kusanci da Allah sama da sauran aikace-aikace. To wannan ta ɓangaren abin da ya shafi sujada kenan. Kamar yadda kuma za a ce ruku'i ana nufin sallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salah. Kaga raka'a aka ce. Haka man fatatu ko man fatatu raka'a, duk mutumin da raka'a ta kubuce masa ana nufin a sallah. To da dai wasu ababe masu kama da wannan. A wannan ne malamai suke cewa zikrul juz'i wa iradatul kull. An ambaci wani ɓangare amma ana nufin dukkanin ibada duka gaba ɗaya. Wato suna tashi cikin dare suna sujada. In suka tashi su yi sallah, su yi ruku'i, su yi sujada. To kuma rashin kawo cewa ba su yi ruku'i ba aka ce sujada, wannan bayani ne da ake fuskantar da shi zuwa ga mahankalta. Ka san aka ce sallah aka ambaci sujada, za ka iya hararo cewa an yi ruku'i, an yi karatu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa ga ita waccan baiwar Allah, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Aka ce ya Maryamu qunuti li rabbiki, sai aka ce wasjudi warka'i. Sai aka ambaci bangarori guda biyu, aka gabatar da wanda shi yake zuwa a ƙarshe, aka dawo da shi farko. Da sai a ce warka'i wasjudi, amma aka ce wasjudi kuma warka'i ma'ar raki'ina. To ma'ar raki'ina a nan me ake nufi? Ma'al musalli, ma'al musalli. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. To haka nan ya ƙara da yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Su wa'annan jama'u masu qiyamul laili cikin Ahlul kitabi Suna imani da Allah da kuma ranar lahira. Wa ya'muruna bil ma'ruf, haka suna umarni da dukkanin wani abu wanda yake na nagarta, wanda shari'a ta san shi ta ce a yi. Wa yanhauna 'anil munkar, haka suna hani daga dukkanin wani abu da yake abin ki a ma'auni ko a mahangar shari'a. Wa yusari'una fil khairati, haka kuma suna riyar wajen aikata ayyukan alkhairi. Kamar yadda can Allah ya ambaci aljanna da abin da ke cikin ta, ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Dan haka a nan masu rige-rige sai su yi tai. Sai Allah ta'ala ya ce wa ula'ika minas salihin, masu wannan sifa suna cikin salihai. To kaga maganar qiyamul layli, tunda wayannan suna tashi su yi sallar dare, sai aka tike ayar da cewa wa ula'ika minas salihin, wayannan suna cikin salihai. To kai ma in ka tashi kai sallar dare za a rubuta ka cikin salihai nagartattu mutanen kirki. Allah ka samu dace. Wa ma yaf'alu min khairi, babu wani abu da za su aikata na alkhairi, wato duk wani abu da suka aikata na alkhairi, falan yukfaru, Allah ta'ala ba zai shafe wannan abin ya binne wannan abin ba, zai fitar da abin ya ba su ladan abin da suka yi. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah ta'ala masani ne game da masu takawa, yana sane da su, ya san su, ya san inda suke, ya san gurabun su, sannan kuma shi zai saka musu da mafi alkhairin sakamako. Allah ka sa mu dace. Ya gabata an sha faɗa cewa takawa ba wani abu ne da za a ce ana rubuta shi a jikin mutane ko a ce wata shaida ce da za ka riƙa yawo da ita ba. Takawa ba wani abu ne da za a ce to sa riga iri kaza ita ce takawa ba, ko a ce tsagwaron ado shine takawa, ko kuma wani ya ce a zama cikin datti shine takawa, ko wani ya ce a sa riga ɗaya ko da yaushe ita ce takawa. Takawa ayyuka ne mabambanta. Asali dai an yadda a takawa, takawa na zuciya, a takawa hahuna, wato tsoron Allah na cikin zuci. Sai dai amma tsoron Allah yana da alamomi da ake iya gani. Alamomi suna iya bayyana, kamar yadda ake sa alama kaza zuwa gida kaza ko masallaci kaza ko unguwa kaza ko layi kaza. Kaga wannan alama ce, amma ina gidan yake sai ka shiga zaka riska. Da haka ana iya samun alamomi na takawa su bayyana a jikin mutum. Amma duk da haka wannan ba zai sa kai tsaye kuma a ce wallahi tallahi kaza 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 wani kaza ba ne. Shi yasa magabata ko rubutu kai ko wani abu ka kawo ko kana neman shaida, to in aka rubuta maka sai su iya abin da muka sani tsakaninmu da Allah a zahiri, Allah kuma shi ya san abin da yake na ɓoyensa. To kaga wannan alamun suka yi amfani da su, an yi amfani da alamu, amma ba a zartar da cewa har a wajen Allah kaza ba ne. Ana dai kyautata wa juna zato. Allah ta'ala ka sa mu dace, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sannan ta yi wani ya ce eh, abin da za a lura da shi shine yawan shirin mutum, ko kuma kaza ko kaza ko kaza. Shiru alama ce ta takawa. A san da babu buƙatar yin magana sai kai shiru ka huta wa kanka. Ko kuma yawan karatun Qur'ani, wannan kuma kaga alama ce da ta fito fili. Da duk mutumin da kaga yana da zuntar littafin Allah akai akai, wannan ana masa kyakkyawan zaton mai takawa ne. Da dai sauran abubuwa masu kama da wannan, ko yawan nafilfili, ko yawan gaskiya, ko yawan kaza, ko yawan kaza, wannan duk sifofi ne na mutanen kirki. Amma kuma ba za mu ce wannan abin shine tabbas ba, ko mu ce shine yaƙini da zai sa mu ce kaza, sai dai mu ce muna kyautata wa kowannen mu zato. Allah ka sa mu dace. Gaba ta bi mala ya ce qiyamul layli yaj'aluka min ibadir Rahman. Wato qiyamul layli, ka tashi cikin dare kai ibada, wannan yana sanya ka a lissafa ka cikin bayin Allah. Ana da bambanci tsakanin ibad da kuma abid. Akwai bambanci tsakanin ibad da abid. Wato ibad a galibi na istidlali na Qur'ani ana nufin bayin Allah nagartattu mutanen kirki. Amma abid kana iya riskar hadda waɗanda suke gama gari da mutanen kirki da wanda ba mutanen kirki ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wa Bashir ibad, suwa kenan to ibad din? Bayin Allah mutanen kirki nagartattu. In kana so ka gane haka sai ka kalli gaba, allazina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Kaga ashe mutanen kirki ake nufi. Wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi hauna. Ibadur Rahman, kaga nan nagartattun ake nufi bayan Allah, sai aka ba su kalmar ibad. Amma idan ka zo ka kalli abin da ya shafi abi, zaka ga mafi yawanci da mutanen kirki da wanda suke ba mutanen kirki ba dai ake haɗewa da su. Karanta duk ayar da kaso wacce take ɗauke da me, take ɗauke da abi. Alal misali wace to? Na?
Ma
Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Kaga lil abid, banda nagartaccen har mutanen banzan ma ba za a dora musu laifin da ba su yi ba, za a kama su ne da gwargwadon laifin da suka yi. Kaga Allah ba bai zaluntar bayi ba ne. To sai na aka haɗe bayin da nagartattu da wanda ba nagartattu ba.
Ala ayyati hal, je ka karanta Qur'ani, dukkanin ayoyin da suke da irin wannan ka kalle zaga ibad ana nufin bayin Allah nagartattu, mutanen kirki, su kawai tsuras, amma abi zaga ya haɗe da wa'ancan da nagartattu da aka sun su, wallahu a'lam. Wato qiyamul laili bayan kana cikin salihai, sannan kuma zai sa ka zamto bawa nagartacce cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, mala ya kawo aya, wa ibadur rahmani allazina yamshuna 'alal ardi hauna, da kwa bayin Allah waɗanda suke tafiya a doron ƙasa a tsanake, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Duk sanda masu wauta suka tinkare su da wauta da maganganu marasa kyau, sai su ce a'a, salama, aminci, aminci, aminci. Wato salamun alaikum la nabtagil jahili. Kaga aminci, mu ba a wannan wautar da mu, ba a kaza da kaza da kaza. Mutum zai musu wauta sai su tsallake su ƙyale shi. Wannan haka ake, haka nagartattu suke, wallahu a'lam. Walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Bayan an yi maganar wa ibadur Rahman, sai aka ci gaba da bayani akan su, da waɗanda su ne wanda yabituna li rabbihim, suke ƙarar da dare suna ibada ga mahaliccinsu, sujjadan wa qiyama, suna sujada suna tsayuwa. Wato a tsaya a karanta, a karanta, a zo kuma a yi ruku'i, a yi sujada, haka dai da sauransu. Na'am. Wallazina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam. Kuma da waɗanda suke cewa ya Allah ta'ala ka kawar mana, ka nisanta mu daga azabar jahannam. Wato ka nisanta azabar jahannama daga gare mu. Inna azabaha kana garama. Tabbas azabar wutar jahannama azaba ce ta duk wanda aka jefa shi an kaskanta shi. Azaba ce wacce take mai ta kaskanci, ta wulakanci ga duk wanda aka jefa shi. Allah ka tsare. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Sannan mustaqarran, ita wutar jahannama, innaha, ita wutar jahannama, sa'at mustaqarran, ta munana da ta zamto makomar mutum, wa muqama, kuma ta zama wajen zaman mutum. Wato duk wanda ya zama wuta ita ce makomarsa, can zai zauna, wato fa ummuhu hawiya, to wannan rayuwar ba ta yi kyau yadda ake so ba. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu dace. Wallazina idza anfaqu, da kuma waɗanda su ne wanda idan suka ciyar za su ba da abu, to lam yusrifu, ba za su yi israfi ba, wato ba za su yi almubazzaranci ba, walam yaqturu, kuma ba za su tauye hannu ba, wa kana baina zalika qawama, haka suke yi tsaka-tsaki. Ka gani, ba sa almubazzaranci kuma ba sa ta'adi da abu. In a gidanka ne abincin da za a ci a amfana, sai a kawo a aji. In za a dafa, a dafa abin da za a iya ci, ko a abin nan iyalai da sauransu su ci abin a wadatu, amma kuma kar ya bayi a ce sai an je ana zubarwa, ko ya zamto a riƙa wasa da shi, ko kuma har ma wasu riƙa gano cewa gidan wane kaza da kaza da kaza da sauransu. Wannan ba wadata ba ce, ba nuna godiya ga Allah ba ne yin haka. Abin da ya fi shine a mora abin da za a mora, abin da ya karu kuma a ba waɗanda za a bawa, shikenan. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Wannan kenan. Sannan kuma ba su yi rowa ba, wato ba su yi ƙwangiya ba, ba su matse hannu ba. Idan kana da shi ka yalwata. Ya sa ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafi alkhairin sadaka ita ce sadakar da mutum ya ciyar a cikin iyalansa. Dan kai ne ka samu, kai za ka yi kaza, to yanzu sai su ma su fara, sai abin ya fara shafar su, su ma su ji daɗin su mora, sannan kuma a tsallaka su ma waje a abin nan ɗinsu. Wallahu a'lam. Idan kuwa kai kana jin kai zaka iya haƙura, ka ce to ai gidanka ne, bari su gidan tunda duk naka ne, to bari ka matse su. A kai ka matsa kanka in zaka iya matsewan su dai, ka dan wadata su da abin da zai abin nan ɗinsu. Ka matsa gidanka kuma ka je kana ta wadata waje, to me aka yi? Da haka ana buƙatar ka kyautata, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Wallahu a'lam. Bal Imam al-Bukhari ya ambaci hadisi cikin sahihinsa, babu matar da ta ɗau abincin mijinta ma ta bayar ba tare da ya sani ba, ba tare da izininsa ba, ba tare da izininsa ba. Kuma aka kawo babi akan wannan, ko aka ambaci hadisi tattare da wannan mas'ala. To me wannan yake nunawa? Shine wato in har za a bayar din, a bayar ta hanya mai kyau, ta fuska mai kyau, amma lalle da izinin mai gidan, ko dai izini na bai ɗaya, ko kuma izini wanda yake killatacce. Me muke nufi da izini na bai ɗaya? Shine misali ya ce to duk sanda buƙata ta taso a iya sarrafa komai, sai ya tafi. To kaga wannan izini ne na bai ɗaya. To kaga a nan ko ta ba da kaza, ko ta ba da kaza, ko ta ba da kaza, ita ta fi sanin abin da ya kamata ta bayar ɗin. Amma idan ya ba da izini killatacce, wato in dai abu kaza ne ko kaza, ko kuma banda kaza banda kaza, kaga wannan izini ne amma takaitacce, killatacce, ba sakakken izini ba. To In ta je ta ɗauki abin da yake bai sakan mata ba, ta je ta bayar, nan kuma ta zalunce shi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace. Ya kuma ƙara da wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara. Su ne wanda ba sa kiran Allah da wanda ba sa kiran Allah tare da, wato ba sa haɗa Allah da wani abun bauta. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kuma ba sa kashe rai wacce Allah ta'ala ya haramta kisanta sai da haƙƙi. Wato sai fa in wannan ran ya kashe musu dan uwa, to wannan akwai ka'ida. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl. Wato an kashe maka naka, to an ba wa danginka dama su bi kadin jinin. Amma kuma nan ma sai da hukuma, sai da kaza, sai da kaza da sauransu. Sai fa idan al'amari ya rincaɓe ya zama wani iri, ta yadda kowa ma zai iya, duk wani mashayin jini idan ya so shikenan zai buge ya kashe, duk wani kaza zai kashe, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, dan ya san ba wani abu da za a yi. Dan saboda Allah idan mutum ya yi wannan har ana magana sai an samu wata fatawa da za ta ce shi ma a kashe shi. Larabawa suna cewa alqatlu anfa lil qatl, kisa shi yake magance kisa. In wane ya san ya kashe za a kashe shi, ba zai kashe ba. In wane ya san in yayi kaza za a yi masa, ba zai yi ba. In kwa yayi aka yi masa, ya ƙara aka yi masa, to lallai in yana da hankali ya kamata ya gane. Zai tsawatu, zai killace, zai gane cewa fa to za a aika shi wani waje can da in ya tafi ya tafi kenan, ba za a ji ɗuriyarsa ba. Qussu bin Sa'ida wata ran daga cikin kutubarsa da ya zo ya tsaya yake cewa mutane, ya ku jama'a, ya ku mutane, bayan kira da ya musu na bai ɗaya, ya ce ayyuhan nas man mata fat, ya ce duk wanda ya mutu ya riga ya tafi kenan. Cikin magana sai ke cewa mali malakum la mali la aral mene, astaghfirullah, akwai magana sa mashhuriya, aina alladhina matu fikum ahal radu fa aqamu am muni'u fanamu, da wani zance makamancin haka da riwayoyi mabambanta. Yace ya na ga mutanen da suka mutu suka tafi, me yasa ba sa dawowa ne? Wannan tun kafin zuwan Annabi alaihi salatu wasalam, tun kafin annabta. Yace me yasa duk wanda ya tafi ya tafi kenan baya dawowa? Shin da suka je can inda suka je din yarda suka yi da wajen, sun tarar da ni'ima ne shi yasa suka yi zaman suka ce ba sai sun dawo duniya ba? Ko ku hana su aka yi, ba su suke da alhakin su dawo ba, ce aka yi to kun zo mun gayyace ku kun dawo, don haka ba za ku koma ba. Kaga wannan magana ce wacce take da kai sai ka auna. Da haka duk wanda ya tura wani shi ma ya je can sai su haɗu a can, shikenan. Kamar yadda wayannan da suka yi wannan aika aikar da ake ta faɗa. Allah ya sauƙi, a ce akarami babban malami irin wannan a ce an kashe shi kuma shikenan. Alhamdulillah mun ji maganganu na shugabannin ƙungiyar Izala da kakkausan lafazi cewa abu kadin jinin mutumin, jinin malami. Amma wannan sunna ce ta rayuwa, sunna ce ta ƙasar, haka take, haka abin yake. Da yi ku shikenan an riga an yi an gama. To me irin wannan sanda aka same shi kenan sai a ƙyale shi, tunda an san ɗabi'ar mutanen, an san ɗabi'ar ƙasa. Shikenan an same shi a irin wannan yanayi shi ma aka kashe shi kenan. Tunda in har da ya mutunta abin da yake sanye da shi na kaki da ba zai yi wannan abin ba. To bai mutunta ba irin wannan ba su ya kamata a yi musu azaba, a yi musu yuda'afu lahumul azab ba, sai a ninka musu tunda su ne masu doka kuma suka yi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye. Amma a kwana a tashi ga ranakun kuma mun san inda ta magana take dosa. Allah ya kiyaye. Umma ce da wani yake cewa ummatul lisabbi was shatmi jadira. Ita al'umma ce da in ma ka zage ta ta cancanci a zage ta. Al'umma ce da in ma ka faɗi magana mara kyau akan ta ta cancanci haka. Yace ummatun sughra idza ayantaha wa innama min waramin tabdu kabira. Al'umma ce ga ta da yawa amma kaskantacciya ce, komai za a taɓa nata, a yi mata kaza, a yi mata kaza, ba abin da take iya yi. Yace wa innama min waramin tabdu kabira. Inda rauni ne zaka ganta, kamar idan ka ga rauni maruru zai cika ya cika ya cika ya cika, ka ɗauka wani abu ne da an sa tsinke aka fasa fas sai ka ga ruwa ne mugunya wanda ba a buƙata, sai dai ya zube kawai ya tafi a haka. Ko kuwa irin wannan balan-balan da yara suke amfani, ta gama girma, ta gama girma, da ka soka mata fas ta fashe, to me kuma zaka tara a ciki? Su ma da suke wasa da ita yaran wasan ya ƙare, tunda abun wasan ya riga ya fashe. To kusan haka al'ummar take, haka ake ta tafiya. Kuma irin wannan mas'ala ce da yanzu baka buƙatar ka ce to ai malamin ɗan ƙungiya kaza ne ko ɗan ɓangare kaza. Wannan mas'ala ce da ta shafi al'ummar, shikenan bai ɗaya. Amma sai aka ƙyale daular Umawiyya, daular Uthmaniyya, daular Abbasiyya, bayan rasuwar Daular Umayya, ku yafe ni, ina nufin tafiyarta da shuɗewarta. Da daular Abbasiyya ta zo, me yasa aka rusa ta? Daular Usmaniyya suna can suna gefe sun fara kafa daular su. Daular Mamalik suna gefe. Malik Saleh yana gefe. Duk haka aka yi. Suna ji suka ƙi su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yi abin da ya kamata. Haka Tattarawa suka yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya, suka yi ta rusa su. Suka yi ta rusa su. Ba haka abin yake. Kuma in dai haka za a yi ta tafiya irin wannan yanayin, to gaban bai da kyau. Gaban bai da kyau. Za'ama al-Farazdaq an sayaqtulu mirba'an abshir bi tuli salamatin ya mirba'u. To in kwamu ne, to abshir bi tuli mamatin ko mutuwa kawai. In dai haka al'amarin zai ta tafiya. Kuma dai ai ga manya ana gani, ko mutane suna ta tallata wa mutane ga ɗan takara kaza, ga ɗan takara kaza. To ai tun daga nan a irin wannan zaka gane su waye naku ƴan takarar. Ko wakiltar ku za su yi ko kansu. Ba duk ba ga magana ba. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace. Allahu musta'an. Haka wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, sannan wala yaznun. Haka ba sa zina. Ba sa zina, suna kamewa. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Duk wanda ya aikata wannan gigi ya kwashe shi ya fada, babu shakka zai haɗu da sakamakonsa. Allah ya sauke. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama. Za a rubanya masa azaba ranar alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana. Zai dawwama a cikin wannan azabar a makaskanci cikin yanayi mara kyau. Allah ya sauke. Wato a tozarce, illa man taba wa amana wa amila salihan wa amila amalan salih. Sai fa wanda ya tuba kuma yayi imani. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Yayi imani ya aikata aiki na ƙwarai, to masu wannan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wannan su ne wanda Allah zai maye gurbin miyagun ayyukansu da kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ta'ala ko tun abin nan fil azal ya kasance ghafuran, mai gafara ne, rahiman, kuma mai jin kai ga bayinsa. Allah ka ji kanmu kai mana rahama. Wa man taba wa amila salihan, duk wanda ya tuba kuma ya aiki na ƙwarai, to fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wannan babu shakka yana tuba zuwa ga Allah, tuba na musamman. Allah ya samu dace. Wallazina la yashhaduna zura, da kuwa waɗanda ba sa halartar zur. Shaidar zur wannan an yi maganganu a kai. Wasu daga cikin malamai suka ce zur a nan ana nufin ba sa halartar bautar gumaka, domin ka zo ka kama wani gunki kana bauta masa ka bar Allah Maɗaukakin sarki, ai ka yadda ka kudirce abin da bai kamata ka kudirce bautarsa ba. Don haka wannan zur ne. Haka wasu daga cikin malaman tafsiri suka ambata. Idan kuma mun ɗauka a zahirin zur shine mutum ya zo ya ba da shaida akan abin da ba a gayyace shi ba, ko ya faɗa abin da yake akasin abin da ya sani. Wa idza marru bil lagwi marru kirama, duk sanda suka wuce waje da ake wargi, ake wasa, to ko ake wasu abubuwa na rashin sanin ya kamata, marru kirama, za su wuce cikin karamci da mutunci, ba za su tsaya kan wannan abu ba. Su masu mutunci ne, za su tafi cikin girmamawa da mutuntawa, su girmama kansu, su mutunta kansu wuce. Ya ce wallazina idza zukiru bi ayati rabbihim, kuma su ne dai waɗanda idan aka tunasar da su da ayoyin mahaliccinsu, aka karanta musu littafin Allah, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, wato yakhiruna alaiha summan wa umyana kamar yadda aka ambata a waccan aya, wato suna risinar da kansu summan, ba su abin da za su faɗa, shiru za su yi su saurari abin da ake ambata musu. Wa umyanan, rintsa idan su suke daga kallon dukkanin wani abu da aka hana su kalla, wato da'a suke wa Allah. Kamar yadda dai ya tabbata cewa sahabban Annabi alaihi salatu wassalam in suna zaune a gabansa, ɗaya daga cikin magabata ya ce ka annama ala ru'usihim at-tayr, kamar ka ce tsuntsu ne a kansu, wato ba sa son su yi wani motsi, za su yi ƙin haka dan kada su motsa wani abu ya faru su kasa sauraron abin da suke saurare, ko kuma don nuna ladabi da mutuntawa ga shi wanda suke zaune a gabansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan kaiwa matuƙa ne na nuna tsayuwa ɗin da nuna jajircewa da sallamawa da ladabi, wato suna risinar da kansu har a gama abin da za a gama. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Wannan sifa ce ta nagartattun bayi, sifa ce ta bayin Allah mutanen kirki. To kuma haka yake har a tsakaninsu, har a tsakaninsu mutunta junan suke. Anas dan Malik cikin Al-Mu'jam na Imam Tabari yake cewa sahabbai sun kasance sashen su ba sa ƙaryata sashi, wato mutunta juna suke, karrama juna suke. An karanta a wasu littattafai mabambanta, zaka ji Nana Aisha radiyallahu anhu yana nan cikin Sahih Bukhari, idan abu ya faru sai ta ce Allah ya wa wani rahama, amma abin nan ai kaza ne. A mutunce in gyara za ta yi, a mutunce za ta yi gyara. Haka suke yi wa junansu, haka suke karrama junansu. Haka har littattafai na fiqh na da ake karantawa, musamman na Malikiya da suke su ne a hannun mu ake kara kaina a kansu da yawa. Za ga sai su ce wani akan abu kaza da ya tafi a kan shi, sai su ce abin da ya tafi a kansa abu kaza ne, sai su ce hamalahu kaza an qala kaza, kaza ne ya ɗauke shi yasa ya faɗi kaza, amma wasawabu khilafu, ta abin da ya fi zama daidai sai su ce akasin abin da wane ya tafi a kai shine abin da ya fi zama daidai. Wato nashin ba a ce ba daidai ba ne, amma dai abin da ya fi zama daidai na wane shine ya fi zama daidai. Kamar yadda zaka samu da yawancin su wane ya ce a to wane Allah ya ji kan malam wane a waje kaza, amma abin nan kaza shine abin da ya fi zama daidai. To kaga wannan ai akwai mutuntawa. Rajul ajillahi alal ajilla, rajul ajillahi alal ajilla min ash-shuyukh wal abina dalla. Haka ɗaya daga cikin su yake cewa radda ala Malik ibn al-Qasim wa ibn ibn Malik ala ibn Malik wa ibn ibn Asim ala ibn Asim. Yace wajawwaza an-nuqadu kull dhalika. Dan wani ya kuskure kaza, to za a gyara ta hanya mai kyau, shikenan sai a tafi. Bari mu ba ku misali a nan. Malam Imam Abu Hanifa, Allah ta'ala ya masa rahama, ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukacin sarki, inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Cewa waɗanda suke yaɗa barna a doron ƙasa, masu yaƙa, masu keta iyakokin Allah maɗaukakin sarki da yaɗa barna a doron ƙasa, idan aka kama su ya za a yi musu? Za a kashe su. Wato shugaba shi zai zaɓi abin da ya fi dacewa a kansu cikin wa'annan, an yuqattalu, ko a kakkashe su, aw yusallabu, ko a maimakon kisa haka sai a gicciye su a haka, ta yadda a haka haka mutuwar ta riske su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a datsa hannayensu da kafafunsu bisa ga saɓani, aw yunfaw min al-ard, ko kuma a yi musu nafi, a kore su daga garin. Imam Abu Hanifa Allah ya masa rahama da ya zo nan sai ya ce aw yunfaw min al-ard, ya ce ba kora daga gari ake nufi ba, kar a kore su daga gari, ana nufin a ɗaure su, ana nufin a ɗaure su. Imam ba Balarabe ba ne, amma masanin addini ne, kuma ya haɗa da larabcin a koya, ya koya ya san shi. Amma da ya zo nan sai ya ce a ɗaure su ba a kore su daga garin ba. To kuma manyan masana larabci na malamai sa'anninsa da wayanda suka gabace shi duk sun ɗauki auyun min al a kore su daga gari, domin kalmar a yi wa mutum nafi a kore shi, an kore shi ne, an fitar da shi. Da haka kalmar ba ta da ma'anar me, ba ta da ma'anar ɗaure mutum. Amma sai ya ce a ɗaure su, a hana su fita. Da ɗalibansa da waɗanda suke malamai na kusa a lokacin da suka tashi sai suka ce Allah ya ji kan Imam Abu Hanifa, abin da ya sa ya faɗi haka shine ya yi la'akari da in aka ce a kore su daga garin, to ai kamar ba a hana su yin ɓarnar ba, maɓarnata ne aka kwashe su aka tura su wani gari. Don suka je garin shikenan sai su miƙe kafafun su yi abin da suke so, dan dama sun saba da abin tsiya ko? To don haka sai ya kalli ma'anar da kuma tasirin abin sai ya ce yunfo min al-ard, kawai a ɗaure su a hana su fita, a hana su fita. Aka yi masa haka shikenan. Kaga ga inda doka take da tasiri ta tafi a haka. A wasu wurare kuma maɓarnatan masu da suka yi ɓarna mai girma da aka tashi sai aka ce a sake su a ƙyale su fita. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Shi macijin da yake da guba a bakinsa ko da yaushe yana da gubar. Kuma macijin da aka san shi da yawan kai farmaki, duk sanda ya samu dama kai farmakin zai. In ka ga bai kai ba to bai matsu ba, ko abin bai yunƙuro masa ba, ko abin bai motsa masa ba. Allah ya sauwaƙe. Wallahu musta'an, wallahu musta'an. To haka dai Imam shi ya faɗi wannan, amma sauran malamai suka ce Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. Sai ba su ce ta ya zai faɗi haka, ai kalmar ta saba wa haka, ya zai kaza, ya zai kaza, ya zai kaza. To ina mai tabbatar maka in a irin wa'annan ranakun da muke rayuwa ne, to sai ka ji wani ya dirawa Imamu, Ga san bai ma gane kalmar ba, kalmar kaza ko kaza ko kaza ko kaza, raddi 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 raddi. Ana yin raddi ta hanya mai kyau a yi gyara, amma radde-radde da ake yanzu raddi ne ko cin mutunci ma a wasu abubuwan. Raddi gyara ne, ban aka ce raddi wato mun mayar wa mutum abinsa ta hanya mai kyau. Kazan nan a'a kaza ya ce, amma dai ga dalilai da suka nuna ba haka ne ya fi zama daidai ba. Allah ta'ala ya shirye shi, ya shirye mu, ya ganar da mu duka. Amma dai ga abin da yake shine daidai. Da Allah wanda aka yi wa wannan zai ji zafi a ransa, in gaskiya yake so a sauƙaƙe zai tafi. Amma ka ya yi kuskuren larabci a waje kaza, ya yi kuskuren larabci, kuma abin takaici kai ba larabcin nan ka tsaya ka karanta ba, kawai ka ɗan gane wani abu kuma ka zo ka shiga kana yi wa wasu mutane raddi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace. Dan haka karatu ake so a yi na natsuwa, na gyara, kai kai wa kanka faɗa, kai wa wani faɗa, shikenan sai a gyara duka abin nan. Dan dukkaninmu muna da kurakuran mu. Allah ya azabta mu gyarawa ne. To haka sai ayoyin ƙarshe ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina, kuma da wa'anda ko su ne wa'anda suke cewa rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina, Allah ka ba mu, ka yi mana kyauta daga cikin matayenmu da zurriyanmu, ka ba mu min qurrata a'yuni, ka ba mu wanda za su zame mana sanyin idanu. Wato Allah ya azabta ka matar da za ta kare maka komai, ta zama kaza yar ajin tubarkalla a wajenka. Allah ya ji kan limamin mu Malam Yusuf, Allah ya masa rahama. Ya ce idan ka samu mace goalkeeper, mace ce goalkeeper, kagan aka harbo ƙwallo, wato yadda goalkeeper yake a raga, ina da ƙwallon da ta zo kawai ya tare ya aje, ya riƙe ya ɓoye. To irin wannan mata ita ce matar da ta ga matsala tun kafin ka ankare ta magance matsalar, ta jefa ta wani waje, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ka kwaso hayaniya kana zuwa kawai an riga an buge ayyukan duka. Amma idan ya zamto sai ka zo yanzu kai ne zaka, Allah ta'ala ka samu dace, Allah ka yi mana muwafaqa. To wannan qurrata ayunin, irin matar da za ta tare ababe da yawa da yawa da yawa, ta magance su tuntuni. In ma kuma bata kai irin wannan ba, to zaka kalle ta ka samu sanyin zukata ko sanyin idanu, ka ji daɗi tattare da ita, ka fahimci masha Allah wance kaza wance kaza, to an rabauta. To kuma nan ba ana nufin ita ba, kai ma sai ka zame mata haka. Waja'alna lil muttaqina imama, Allah ka sanya mu zamto imaman, jagorori ga masu takawa. Wato cikin masu takawan Allah ka sanya mu yan ajin tubarkalla, mu zama mu ne a sama. Wannan kuma aiki ne tukuru shi zai sa mutum ya dace da wannan, wallahu a'lam. Kuma nan in ka lura waja'alna lil muttaqina imama, da watakila in azubin zance ne irin namu da ya za mu ce a kusa kusa, sai mu ce waja'alna lil muttaqina, al muttaqina kaga jama'a ne da yawa, da sai ka ce waja'alna lil muttaqina a'imma, ko a'imma shugabanni, kuma sai ce waja'alna lil muttaqina mi imaman, wato guda ɗaya. To me ake nufi da wannan? Shine wasu suka ce a la'akari da an riga an san cewa dai jam'in nan idan suka zo su ma dai dukkanin nagartattu idan suka haɗu sai an samu jagora a cikin su. Ko da wani nagartacce ne, wani nagartacce ne, to in duk suka haɗu fa dole za a nemi waye jagoran su. To kaga dai ƙarshe dai imam ɗin guda ɗaya ne. Kamar yadda waye shugaban al'umman nan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye shugaban halittu duka bai ɗaya? Shi. Wayancan su ne shugabannin al'ummatansu a sanda suke tare da su. Idan ku aka tashi gaban Allah ranar alkiyama, to waye shugaban bai ɗaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wasu kuma suka ce a'a, kawai nan waje anna lil muttaqina imama salo ne irin yadda Qur'ani yake yi a wasu wurare. Ga misali kamar haka da Allah madaukakin sarki yake cewa abin nan, as-sariqu was-sariqa faqata'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. طيب السارق والسارقة فقطعوا أيديهما فقطعوا أيديهما، kaga aydiyahuma da sai a ce faqata'u yadayhima, tunda asariqu ɗaya wasariqa ta biyu, sai a ce faqata'u yadayhima tunda su biyu ne. Sai Qur'ani bai, Allah bai ce faqata'u yadayhima ba, sai ce faqata'u aidi yahuma, wato hannayen ba hannu biyu kawai ake so a yanke kawai daga nan an daina hukuncin ba. Na ana la'akari da inda za a yi ta samun sata, ta yi ta maimaituwa, ta yi ta maimaituwa, to faqata'u aidi Aidiyahuma, wato jinsin ɓarawo namiji da ɓarauniya mace. Kamar wannan zance bai fito ba ko? Idan aka ce ga ɓarawo namiji ga ɓarauniya mace, ba biyu ba? Wannan yayi sata, wannan ta yi sata, yayi sata. To idan za a yanke hannaye nawa za a yanke? Biyu, biyu. To ai ba a nufin idan aka yanke na waɗannan guda biyun shikenan hukuncin kuma ya ƙare. A hukunci ne da zai ci gaba da tafiya a kowane zamani, a kowane ƙarni, in an yi irin wannan satan hukuncin yana nan. To sannan kuma su masu satan nan da wannan al'amarin ya hau kansu, ko dai ya zamto namiji ko ya zamto mace. Jinsi biyu ne, jinsi biyu ne. To tunda jinsi biyu ne, sai aka ce faqata'u, ku yi ta yanke aidiyahuma, wato a jinsin namiji da mace, amma hannayen inda za a yi ta samun barayi da yawa, to hannayen da za a yi ta yankewa suna da yawa. Dan kada wani ya la'akari to da ai biyu aka ce, sai Allah ya ce aidi, aidi kuma jam'i ne na me? Na yadun. Da sai a ce faqata'u yadai yadai. Jama'a har yanzu to haka da kuma misali cikin suratul tahrim, Allah ta'ala yana faɗa yana cewa in tatuba, ko suratul tahrim, na'am, in tatuba ila Allah, ila Allah faqad sagat qulubukuma. Aga qulubukuma, to qulub da sai a ce faqad sagat qalba, qalba kuma, tunda matan su biyu ne, sai a ce faqad sagat qalba kuma, zukatan ku biyu, sai ce qulubu kuma, sai aka sauke biyu, aka sauke biyu a matsayin me? A matsayin jam'in. Jama'a irin wannan za ka yi ta samun su nan da can, nan da can a cikin Alkur'ani. To irin sa ne nan, wato waja'alna lil muttaqina imama, maimakon waja'alna lil muttaqina a'imma. Allahu musta'an. Tayyib. Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Wayannan su ne wanda za a saka musu da gurfa. Gurfa an ce matsayi ne a cikin aljanna sakamakon haƙurin da suka yi. Wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama. A cikin aljannar za a riƙa haɗuwa da su, ko su za su haɗu da lafazi da za a riƙa gaya musu na gaishe-gaishe da za a yi kai musu, wa salaman, da kuma aminci da za a riƙa ambata musu, wato salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, da dai sauran ire-iren wa'annan. To meye gurfa? Hadisin Abu Musa al-Ash'ari yake cewa inna fil jannati ghurafan yura min zahiriha batinuha wa min batiniha zahiruha. Yace a cikin aljanna akwai wasu guraf, wasu manya-manyan gine-gine, katafaren gine-gine ne manya, wanda in kana cikin su zaka riƙa kallon waje, za ga waje duk iya inda kake so ka gani za ka gani. Kaga dan aljanna ko da bai yi yawo a aljanna ba, yana zaune zai ga komai. To mashin aljanna tana da ƙarshe? Zai iya kai ƙarshen bangon aljannarsa? Ya ce ana aljanna tawa so nake in kai ƙarshen ta. Ya yi ta tafiya, ya ta tafiya, ko a ɗauke shi fi kawai sai ya gan shi a ƙarshen. To in ya gan shi a ƙarshe, ba zai so ya ce yana so ya ga abin da yake gaban waje ƙarshen ba? To za a ba shi lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid, ko lahum ma yasha'una, menene, lahum ma yasha'una fiha waladaina, lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Kama akwai wata irin wannan ko
Walakum fiha ma tashtahi anfusukum.
wa talazzul a'yun, akwai wannan ƙwarai, kamar akwai wata ma irin wannan. Walakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurir rahim, ƙwarai. To kaga to mutum yana da yadda zai. To wannan iftiradat ne kawai da watakila Allah shi ya san, na'am, mu cire watakila Allah shi ya san yadda zai tsara abin. Sai ka ji in ka shiga sai ka ji ka gamsu da komai. To za ka riƙa kallon duk inda kake so ka kalla kana cikin gidanka na aljanna. Haka idan ka fita a duk inda kake za ka iya kallon me ake yi a cikin gidanka. Shikenan. Abin da baka da shi kenan a duniya, ba kuma wani wanda zai samu wannan. In ma ka samu kace kana da wata na'ura da zaka daddanna kana wata ƙasa kana ganin gidanka, na'urar tana iya samun matsala, tana iya samun kaza, tana iya samun kaza. Sannan ita na'urar wani ne irin ka yayi ta, idan ya ga dama zai ɓata ta, ko kai ma in kana da irin basirarsa zaka iya lalata ta. Amma wancan ba wanda zai iya gurɓata maka ko ya ɓata maka a baka. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Allah ya sa mu dace. Dan haka haka wa'annan gidajen suke na aljanna. To Me yasa malam ya koro waɗannan ayoyin? Shine saboda ibadur Rahman su suke da wannan falalar. Sakamakon qiyamul laili da kaza da kaza da kaza da kaza, sai Allah ya zaɓe su ya mutunta su. Gaba ta uku mala ya ce ajrun makhfiyun liman yaqumul layl. Kai mutumin da yake qiyamul layl yana da lada, ɓoyayyen lada da Allah ya taskance masa ya ɓoye masa. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce tatajafa junubuhum anil madaji, suna nisan sasanninsu, wato maimakon su kwanta to suna tashi suna nisanta jikinsu daga shimfiɗinsu. Me suke in suka tashi? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon mahalicinsu, suna ibada kenan. Khawfan, saboda jin tsoron hukubar Allah da azabarsa, suna neman ya tsare su daga azabarsa. Wa tama'a, da kuma suna kwaɗayin abin da ke wajen Allah na aljanna da ni'imomi iri daban-daban da Allah ta'ala ya tanadarwa bayinsa nagartattu a cikin aljanna. Wannan ni'imomi ne masu yawan gaske, kuma Allah ta'ala shi kaɗai ya san yadda ni'imar take. To kaga dai a nan wajen ashe bayin Allah nagartattu suna roƙon Allah, suna bauta masa, suna jin tsoron azabarsa, kuma suna masu ƙaunar rahamarsa. Don haka kar ka kuskura ka hau abin hawan waɗanda suke cewa su kawai ana bautawa Allah ne ba don jin tsoron wutarsa ba, ba don ƙaunar rahamarsa ba. Kun san akwai masu irin wannan, masu wa kun zakiran lillahi hubban li zati bila khawfin min narin wala fatih jannati. Ka bautawa Allah kawai ba don kana jin tsoron azabarsa ba, ba kuma don kana ƙaunar rahamarsa ba. Shi yasa wani daga cikin mawaƙansu na ƙasar Hausa ya ce aljanna je ki, aljanna je ki ki huta ga ni gaban manzona. Je ki ki huta, to ina kake gaban manzon naka? A gaban manzon naka dama zai jagorance ka ne ku shiga aljanna ko? Shine abun, shine abun. Allah ta'ala ya sa mu dace. Fala ta'lamu nafsun wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da aka azurta su kuma suna cirewa su bayar. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, babu wata rai da ta san abin da aka ɓoye mata na daga abin da zai sanyaya mata idanu, abin da zai faranta mata rai, abin da idan ta samu to ta gama dacewa da alkhairin duniya da lahira. Amma ba mu sani ba, an ɓoye, Allah ya ɓoye abin ga masu ƙiyamun laili. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. Kayi to an saka maka, aljaza'u min jinsil amal. Wallahu a'lam. Wancan gaba da na ambata na ce a aljanna ne kawai kake iya sanin abin da ke faruwa a gidanka, a nan kwa ba za ka iya tantancewa ba. Sai dai muna da hadisi cikin Musnad da Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu, hadisi da sanadi hasan, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa kafin alkiyama ta tsaya, wannan hadisi mai ban mamaki, kafin alkiyama ta tsaya sai an kai lokacin da bulalar mutum ko abin da yake riƙe da shi, har ma a wani lafazin ya ce cinyarsa sai ta isar masa da saƙon abin da iyalansa suke yi a cikin gida na alfasha. Allah ka tsare, Allah ka tsare. To idan aka kai lokacin da wannan abin zai faru, to cinyar mutum za ta kaɗa, mutum zai ji a jikinsa cewa ana wani aika-aika a cikin gidansa wanda yake bai dace ba. Haka ya ce bulalar mutum sai ta sanar da shi abin da ake yi a cikin gidansa. To da Allah, to ma a sanar da mutum wannan, shin abin farin ciki ne? Shin wannan wata falala ce da mutum karama ce da mutum yake da ita aka yi masa haka? Ba wata karama. Wato ana nufin daga alamomin tashin alkiyama abubuwa da za su fito iri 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 daban-daban. Ko mu yanzu kafin akwai wancan lokacin dai ga waya ko? Ga kuma irin na'urori da ake sawa suna ɗaukar hoton me ake yi a cikin gida. To balantana kuma abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ambata. Allah ka sa mu dace, wallahu a'lam. Qala ta'ala, Allah ta'ala yana faɗa a wani waje yana cewa innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Hakika masu jin tsoron Allah, masu takawa, fi jannatin wa uyun, suna cikin aljannatai, kowa da aljannarsa. Wa uyun, sannan haka zalika kuma da ƙoramai iri daban-daban suna gudana. Surori guda biyu, suratu Muhammad da wace sura? Da suratul Ra'd.
Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha da'im. Masalul jannati allati wa'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Kaga koramai ne na aljanna. To guda nawa? Guda nawa? Ƙoramar ruwa, ƙoramar zuma, ƙoramar nono, ƙoramar giya, akramakumullah, ƙoramar mai kuma ɗayan zuma, zuma, ruwa, nono, giya, zuma. Wannan haka suratu Muhammad, suratul Qital ta ambata ko guda hudun nan. Wannan su ne ƙoraman da 'yan aljanna za su samu. Kana da duk abin da kake so. Sai ga wata riwaya cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wayannan, afwan, ba ma Musnad na Imam Ahmad ba, haka cikin Jami'u Tirmidhi na Imam Tirmidhi, Abu Isa ya ambaci hadisin cewa ƙoraman aljanna suna nan da yawa, ba hudun nan ba ne. Wato za su riƙa fitowa ne suna farra'antuwa, suna rassantuwa daga wayannan guda huɗu. Wato hudun su ne asali, amma za ka iya samun ƙorama ta duk abin da kake so. Kamar misali, wani ya ce yana son ƙoramar rake, ko ya ce yana son ƙoramar kankana. Ƙoramar kankana, na'am, gwargwadon abin da kake so. Sai ya zamto sai a niƙe ma kankana kawai ta zama ƙorama.
Malam ko Malam, ko ƙoramar fura.
Ko ƙoramar fura, Allahu akbar. Ƙoramar fura.
Na Sokotawa.
Da ƙwarai kuwa, ƙoramar fura.
Eh.
A kuma ƙoramar fura ma a sauƙaƙe za a yi ta, kamar yadda duk sauran a sauƙaƙe suke a wajen Allah. Abin da nake nufi a sauƙaƙe a nan, in har a ƙasan nan za a ce a wasu shekaru da masu faɗa suke faɗa cewa an yi lokacin da wani ɗan takara ya je wani gari ya ce za a musu famfon. To kuma abin tambaya a nan, wanda aka ce za a yi wa famfon fura ɗin, kuma sai suka gasgata?
Malam sun gaskata.
Malam ya ce ba su gasganta ba, don in har sun gasganta, to ai kuwa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
Gaskiya ne.
To Malam Sa'idu ya ce ba su gasganta ba. To shike, Allah ya sa mu dace. Na'am, to don haka innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Yan aljanna suna da aljannatai iri daban-daban, wa uyun da kuma ƙoramai su ma iri-iri. Akhidina ma atahum rabbuhum, suna karɓar abin da Allah mahaliccinsu ya ba su, wato wane karɓi kaza, kowa sai ya ji ya gamsu da abin da aka bashi. Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Dan ka gano mutum bai aiki ba fa ba zai samu ba. Sai aka ce kafin wannan lokacin a duniya sun kasance masu kyautatawa, wato suna abin da Allah yake so. Ga sifar kyautatawar tasu wani ɓangare daga ciki: kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. A dare kaɗan ne suke yin bacci, kaɗan ne suke kwanciya. Wato daren su sukan tashi su yi ibada gwargwadon abin da Allah ya yassare musu, ya sauwaƙe musu. Wa bil ashari hum yastaghfirun. A kuma lokaci na hantsi, gari ya waye lokaci, ko kuma afwan lokacin walaha, afwan su muke faɗa ne, lokacin sahur, ko irin lokacin nan da yake gab da lokacin sallar asuba, a nan kuma an gama ƙiyamun laili sai su zauna su yi ta me, su yi ta istighfari, su yi ta istighfari. To wannan sifar bayin Allah kenan nagartattu. Sun yi karatun Qur'ani, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sai kuma me? Sai kuma istighfari, ta istighfari. To wanda yayi wannan kuma ya je sallar asuba, yayi tasbihansa da zikiransa ko a masallaci ko a gidansa, ya zo ya shirya kuma ya fita kasuwa, kaga wannan ai jadirun, ya cancanci a yi masa kyakkyawan zato. Musamman in harka yake fita da wuri, to ya fita da wuri. Hadisin Sakhr al-Ghamidi ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah ka sanya wa al'ummata albarka cikin fitar da take da sammako. Ashe kana ɗan kasuwa sai ka fita da wuri, cikin fitarka da wuri, kana da harka ka fita da wuri, cikin haka sai ka samu albarkar waccan addu'a ta Annabi alaihi salatu wassalam. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. To a nan wajen karatun Qur'ani kawai ake nufi, wanda ya zauna yayi ta karatu fa? Ka Wannan littafin ya duba, ko ya ɗau littafi ya yi tabi har asuba. Shi yana ciki, sai da asuba ta yi sai fara istighfari. Yana ciki ko baya ciki? In muka ce yana ciki, ba muna nufin ababun fifiko ba fa. Imamun Nawawi, Allah ta'ala ya masa rahama, sun ce a dare yana da darussa guda 12, darussa 12 daga sallar isha'i in ya zauna a ɓangaren fiƙihu ya ɗau wannan ya duba, ya duba, ya duba, ya duba. Ya raba abin nan ɗin ne, suka ce ya aje kukuki ɗin nan, wannan ga fitila kaza a waje kaza, ga wannan, ga wannan, kuma kowanne ya tara mata littattafan da zai duba. Ya zo ya duba wannan, ya duba wannan, ya duba wannan, daga nan ya tashi ya koma ya ɗau wa'annan, misali larabci ko kuma hadisi ko tafsiri ko kaza ko kaza, su ma haka yake rarrabawa. To da ya gama karantawa kuma shikenan asuba ta. Tare da kuma kun dai sani magabatanmu na farko littafin Allah suna mutunta shi, shi yake fara samuwa a wajensu. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. To haka, to da haka haka yake rabawa. Kaga nan ba yi magana qiyamul laili ba kuma. A afwan, wajen sallah da karatun alqur'ani. Amma sun ce haka yake raya darara. To hidima yake yi wa al'umma. Nan ma hidima ce ga al'umma. Kai ma in ka kwana kana karatu kai. Imam Az-Zamakhshari, wasu na danganta zancen ga wani. Wata kasida mai kyau da yake cewa sahari li tanqihi al-ulumi ala zuli matla'i, cewa in kwana ina tatso ilimi ina duba littattafai ya fi min daɗi sama da a ce ga wata amarya an yi a yiriri yiriri an kawo ta a wannan daren. To in yi zauna in yi wannan karatun ya fi min wata amarya da za a kawo. Kaga masu amare, akramakumullah.
A yana kuma mu masu amare.
Na'am. To, a'azzakumullah. Haka ya ci gaba da bayaninsa, har ma yake cewa ƙarshe yake cewa wani zancensa mai kyau yake cewa a abitu saharana duja wa tabituhu nauman wa tarju ba'da zaka lihaqi. Yace in kwana ina ta karatu in ɗau wannan littafin in duba, kai kuma kana can kana baccinka, kuma gari ya waye kai tsammanin za mu zama daidai. Ya jama'a, ban ai an gane abin da yake nufi. Wato yana zaburar da ɗaliban da suke jin masha Allah masha Allah, amma ba su da wani kaso na karatu da daddare da su. Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana muwafaka, wallahu alam. Ina jin shi kenan, lokacin ya ɗan yayi.
Ba za mu iya gama wannan ba.
Ko muna iya karanta na huɗun nan?
Ba ji ɗaya ba. Ana ya kamata a ƙarasar da
To bari mu karanta na hudun nan guda ɗaya ne
Na hudun ba.
Mala ya ce qiyamul laili yarfa'uka ila darajati shakiri. Qiyamul laili, ka tashi cikin dare kai ibada, yana ɗaga darajarka ka kai matakin waɗanda suke ake ce musu ashakirun, wato masu matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa fi sahihaini, haka yake cikin Bukhari da Muslim, na Aisha radiyallahu anha anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqumu min al-layl. Yace annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan tashi cikin dare yayi ta qiyamul layl yana sallah hatta tatafattara qadama, har kafafunsa sukan kumbura har su riƙa tsagewa. Infitar shine tsagewar abu, idan sama'un fatarat. A wata riwaya za ku ji hatta ta tawarrama qadama, har sai kafafun sun yi irin munjiriya, sun ci kaɗin nan su kukumbura. Akramakumullah. Fa qalat Aisha, sai ummuna Aisha tace lima tasna'u hadha ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, me yasa kake haka? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kai da Allah ta'ala ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka in ma akwai, wa ma ta'akhkhara, da kuma abin da ma za ka yi baka yi ba, duk an gafarta ma. Kaga tana nuna masa tunda yana da wannan damar ya kwanta mana, ai da yayi kaɗan kawai ya je ya kwanciyarsa. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya qala afala uhibbu an akuna abadan shakura, yanzu ba zan so in zama bawa mai matuƙar godiya ga Allah ba. Falamma kathura lahmuhu, to a kwana a tashi ɗabi'ar rayuwa ana tafa ana tafa, in ba a mutu ba Kuma yau da gobe na kaiwa da kawowa, karrul jadidaini qad abla aba'ata. Wato yau da gobe yakan tsofar da duk wani abu da yake sabo, yakan kuma tafi da ƙarfin duk wani mai ƙarfi. Yau da gobe suna da tasirin yankwanuwa da motsewar jiki na mutum, tunda shekaru na ƙara nisa, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. To yaya? Ana ƙara komawa baya, ana komawa baya. To haka yau da gobe ke. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da shekaru suka girma suka yi masa yawa, wato ya kai shekara 60 kenan da wani abu. Shikenan. In mutum ya girma kuma malamai suka ce to jikinsa yana sakewa ne. To in ya sake ɗin nan daga nan kuma in mai garin jiki ne to kaga jikin zai ɗan, in da yana cure to yanzu zai sake. Suka ce kuma in mara jiki ne a wannan lokacin kuma sai kaga yana ɗan canjawa, yana ɗan murjewa kaɗan, sai ɗan yi ƙiba kaɗan. Wasu suka ce wai me suke ce wannan ne a Hausance? Ƙiban kabari ko ƙiban shiga kabari ko dai wani abu makamancin haka. Akwai wasu wata magana da Hausa suke faɗa irin haka. Girman kabari, girman kabari. Kaga mutum yana ta ƙara cika, yana ta ƙara cika, ashe ya so yana gab da ya tafi, yana gab da ya shiga kabari. Wallahu a'lam. Allah ya sa mu dace. Lokacin da jiki ya saki, ƙarfi ya ragu, abin da ake yi a da ba za a iya yi ba, to shine ta ce sallah jalisan. Daga nan ne sai riƙa sallah a zaune sallallahu alaihi wasallam. Da kuwa yana tsayuwa har ƙafafun su riƙa kumbura, har ma su riƙa fashewa. To yanzu girma ya kama. Fa idza arada an yarka aqama fa qara'a, idan yana son yayi ruku'i sai ya miƙe, sai ya ruku'i. Afwan, da yayi ruku'i shikenan. Afwan, fa idza arada an yarka, in ya zo gab da zai yi ruku'i, qama sai ya miƙe, fa qara'a sai ya karanta wasu 'yan ayoyi kaɗan, daga nan sai me sun maraka sai ya ruku'i. Sai ya ruku'i shikenan sai ya tafi sujada. To haka yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da sha'anin shekaru kenan. Wani ya ce wa mannu, Allah ta'ala ya ce wa mannu amirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda ya kwana biyu to shikenan za a yi ta rage shi, za a yi ta rage halittarsa. Haka sunnar rayuwar. Wani mai hikima ya ce da ina da ƙarfi in na ɗau goran mashi na jefi zaki, to ƙarfin jifan yana iya fasa shi. Kaga wannan namijin mai ƙarfi ne. Ya ce sai gashi ƙarshen rayuwa ya zo alƙalami da zai ɗauka ya yi rubutu, hannun ya kasa riƙe alƙalami, hannun rawa kawai yake. Kaga sha'anin tsufa da yadda tsufa ke wa mutum. Ya cewa ma'a 80 asa da'afu fi jasadi wa hammani da'afu rijli wa tirabu yadi idza katabtu fa khatti khattu mubtadi. Kaga shine ƙarshe ce fa ajab li da'fi yadi an hamliha qalama min ba'di hamli al-qana fi labbati al-asad. Dan ya ɗau mashi ya jefa, to da ya caka wa zaki to sai mashin ya huda shi ya shiga. Kaga irin masu kashe zaki su kaɗai ɗin nan ke. Ce amma gashi yanzu al'amari ya abin nan. Ƙarshe sai ce fa qul liman yatamanna tula muddatihi hadhi awaqibu tulil umri wal mudad. Yace ga yawa duk wanda yake so shi so yake sai yayi shekaru a duniya. Yace to ga ya masa, yi masa albishir, wannan shine ƙarshen abin fa. Shekarun na ƙaruwa kana ƙara raguwa, suna ƙaruwa kana ƙara raguwa. Allah kai mana muwafaqa, Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Mun zauna wani zama da wani dattijo, abin mamaki cikin dattawa a zaman mitin, sai ya faɗi wata magana da mu dai ba mu taɓa sanin maganar ba. Sai ya ce an ɗora masa wani aiki ne, sai ya ce yau shekarunsa 65 ya ce ko da shida wani abu makamancin haka. Ya ce kuma yana yin wannan aikin tun yana ɗan shekara 20, yanzu gashi ya kai shekara 60 da ɗoriya. Kaga jiki ya ragu, nauyi ya fara, amma kuma duk da haka ba a bari ba. Wannan rayuwa ta yi kyau. Allah ta'ala kuma ya sa a ƙarashe rayuwar lafiya, kuma Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Naktafi bi hadha al-qadar wa bi hadha al-qadar kifaya insha Allah wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sani ba ko akwai tambaya ko akramaka Allah. Allah ya.
Ya ce wai sallah a zaune, shin wannan sunnar sallah a zaune ta shafi iya waɗanda suka manyanta ne ko kuwa? A tuwa kawai kai ma kana zaune kawai kace bari ka zauna. Ga abin da malamanmu da yawa muka ji suna faɗa cewa ba za ka yi haka ba sai sababi ya auku, sai lokacin ya kai sai kai. Amma lokacin bai ko kana da wata lalura wacce za ta hana ka yi, to shikenan. Shine ma Allama Malam Ibn Uthaymeen, Allah ya masa rahama, yana cewa wa a cikin manzumarsa yana cewa wa kullu hukmin fali'illatin taba'in wujidat wujad wa illa yumtana. Kowane hukunci idan an alakanta shi da abu kaza ne ya faru aka yi, to kai ma in abin ya zo sai kai. Idan abin bai zo ba to ka yi taka tsantsan, kar ka ɗauko abin ka gani. To idan mutum yana da irin fahimtar cewa duk abin da aka yi to shi ma zai yi, to a nan zuwa zai iya zauna ya ce to ai shi kenan. To kuma ka yi sallah a tsaye, shine ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan. Ka yi a tsaye idan ba za ka iya ba ne sai ka yi a tsaye. Ka gani? Allah ya samu dace. To shikenan insha Allah. To akwai masu bukatu, akwai wasu da suka aiko suna da bukatu, suna bara addu'a Allah ta'ala ya biya musu bukatun su na alkhairi. Allah ka san su, ka san zukatan su, ka san abin da suke ɗauke da shi, Allah ta'ala ka biya musu bukatun su na alkhairi. To da kuma marasa lafiya ma a inda suke Allah ka ba su lafiya. Akwai yan uwa, akwai malamin nan, malam ba mu gan shi ba da tijan nan, Malam Yunusa Isa haka. To alhamdulillah, Allah ta'ala ka ba su lafiya dukkanin su, da wayanda muka sani da wanda ba mu sani ba na al'umma musulmai, da Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mu da muke raye Allah ta'ala ka sa mu cika da imani. Akwai wani gari shi ma da muka ji Masasa ko Masasa, to shi ma an shiga an kai musu farmaki, amma an kwashi wasu daga ciki. An ce ba a ma san wai ina wasun suke ba. Wani kuma ya ce daga wani yanki ne su ma an kwashi wasu ma ba a san ina suka shiga ba. Wannan ukuba da wannan azaba za ka sawwara idan ƙanwarka ce, in ƴarka ce, in kaza, in kaza, in kaza, ya za ka yi? Ya za ka yi? Shikenan Allah ta'ala ka zame musu gata, Allah ka agaza musu, Allah ka tallafa musu, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kare su ka kare mutuncinsu, Allah ka kare su ka kare mutuncinsu, Allah ka kare su ka kare mutuncinsu, Allah ka dawo da su cikin danginsu da 'yan uwansu lami lafiya. Ƙasa da rigingimu da ake ta fama Allah ka iya mana, Allah ka zaba mana shugabanni na gari, Allah ka zaba mana shugabanni na gari, Allah ka zame mana gata, Allah kar ka bar mu da wayanmu, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka agaza mana da agazawarka, ka tallafa mana da tallafawarka. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون